Alaikum. Ɗan Azumi Baba Kamaye, ina nan da raina ban mutu ba. Saboda haka masu fata irin wannan, ku yi haƙuri lokaci ya yi. Dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka masoyana na faɗin duniya wanda aka sa su fargaba da tashin hankali, to ina godiya, ina daɗa godiya. Allah ya daɗa zumunci. Amma dai Ɗan Azumi Baba Kamaye yana nan da ransa. Na gode, Allah ya daɗa zumunci. Kamar yadda aka ce Falalu Ɗorayi shi ya posting, to ba Falalu Ɗorayi.
Mahassada ta Allah ba taku ba. Na tashi da wani mummunan labari wai suwiti na Kamaye ya rasu. Hankali na a tashe, asubar fari a mota Kano ta mun. Wallahi tallahi hankali na ya tashi sai Kano. To yau gani ga suwiti Kamaye, wallahi aniyar ku ta bi ku, bakin ku ya sari ɗanyen kashi na safe mai tururi. Wallahi tallahi aniya makomiya, gani ga suwiti na Kamaye. Suwiti na Kamaye, shigo.
Salamu alaikum jama'a.
Ta. Wai suwiti Kamaye ka rasu.
Wannan Sadiya da kuka gani, saboda jin labarin na rasu ta yi tattaki tun dare, ba ta yi tunanin 'yan kidnapping ba, ba ta yi tunanin Boko Haram ba, ta ce ita dai sai ta haɗa da Kano domin ta tabbatar da gaskiyar zance, kuma ta zo ta same ni lafiya. Na ji daɗi, na gode Sadiya.
Ai, Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ya daɗa zumunci.
Jama'a, insha Allahu, insha Allahu, kun ga suwiti na nan kuma nan ba da daɗewa ba za ku ji maganan Komai ya kankama.
Komai ya kankama.
Kuma koma tafiyar lahira, tafiya lahira ce, suwiti Kamaye kafa na kafarka. Kuma sai mun yi aure mun hayayyafa. Kafa ta kafarka. Wato.
To jama'a, salamu alaikum.
Amin alaikum salam, salamu alaikum masoyanmu. A ci gaba da mana fatan alkhairi, muna godiya.
Duk Hausa TV ita ce taku ɗaya tamkar da dubu. Daga ita ba ƙari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko kuwa Sadiya?
Wallahi haka ne. I love you.
I love you. Bala Amadu.
Wayyo.
To, ƙarya ne, ƙarya ta ƙare, asiri ya tonu, baba yana nan da ransa bai mutu ba gashi. Yawwa, baba yana nan da ransa bai mutu ba, ina kuke maƙaryata masu posting ɗin ƙarya da hoto, wane ya mutu, wance ta mutu, to baba dai yana nan gashi.
To idan aka yi haƙuri mutuwa lokaci ce. Saboda haka lokacin Kamaye dai bai yi ba.
Bai ba.
Kuma insha Allahu ana nan dai kuma ana fafatawa. Domin su mudan ma sai sun zuƙe fuskata da su opera. Sun daɗa nuna wa duniya. Ina nan da raina.
Yawwa, yana nan gashi dai da ransa bai mutu ba. Mun gode masoya, a ci gaba da mana fatan alkhairi, mun gode, Allah bar zumunci.
Hausa
DZ
taku.
Tamu gaba ɗaya.
Tasu.
Gaba ɗaya.
To masha Allah.
Mun gode.
Ko
Ya shiga ya yi abin da ransa yake so, ya yi wannan posting wanda shi Falalu Ɗorayi ma a lokacin muna tare da shi a cikin garin Jos. Muna tare da Falalu Ɗorayi. Shi kuma Lawan Ahmad da ya ga an ce Falalu ne ya yi posting, kawai sai ya gamsu domin ya san alaƙata da Falalu Ɗorayi, kawai shi ma sai yi. Don haka ba su suka yi wannan posting ba, waɗanda dai suka yi su sun sanya suka yi suka yi. Don haka ina ba wa masoya haƙuri tare da jajantawa tashin hankalin da aka sa su har wayewar gari. Don wallahi na karɓi wayoyi ni ban san adadinsu ba. Duk wani wanda aka sani tare da ni an kirawo shi akan wannan abu. To mutane a yi haƙuri. Dukkan mai rai mamaci ne. In lokaci yayi za a tafi. Kuma shi ma wanda ya posting ɗin zai tafi. To amma fa magana ce guda ɗaya. Duk wanda ya wannan abun ya sani Allah zai turke shi ranar gobe ƙiyama a cikin dubun dubatan mutane, kuma a nuna lokacin da yake yi. Kaga kunyar duniya ya ɓuya, amma ga ta lahira. Saboda haka da Allah da Annabi jama'a, mu ringa ƙoƙarin assasa abin alkhairi, ba abin da zai ɗaga wa mutane hankali ba. Salamu alaikum.
To baba, lokacin da ka ji wannan saƙon ya ka ji a ranka, na mutane suna ta kiranka a waya cewa baba ya rasu, baba ya rasu, baba ya mutu, ya ka ji a ranka?
To wallahi ni ma dai ina zaune sai ji ne ana yin waya, har aka turo mun hoto na ga an sa mun alamar mutuwa. Na ce to gani da raina kuma ana cewa na mutu. Ashe ga mota. Sannan kuma zan yi kira ga waɗanda suke irin wannan abu, su gane ba abin kirki suke yi ba. Idan shiryayyu ne, Ubangiji Allah ya shirye su. Idan kuma ba za su shiryu ba, to Allah ya haɗa su da daidai su wanda zai tawatanda da su a kotu. Saboda haka al'umma masoya, na gode da ƙaunar da aka nuna mun. Allah ya saka da alheri.
Baba bai mutu ba, yana nan gashi.
To,
Ji ya kori gani ake cewa in ji Hausawa.
Gani ya kori ji.
Eh.
Eh.
Duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo dai ya san wannan zance ne aka yi na wancan mutuwa, gashi dai.
To ga Baba Kamaye dai da ransa.
Yana nan daren daƙau.
Allah ba ta kasance ba, amma kuma an san za ta kasance.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, na gode.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na gode.
Mun gode sosai. Wannan tattaunawa ta zo muku daga tashar DZ Hausa TV. Su ne suke da mallakin wannan hira. Yawwa, mun gode sosai.
DZ Hausa TV ta su Baba Kamaye.
Wallahi.
Ahmad Arke.
Wallahi. Wallahi tallahi.
Da Sadiya Ɗaɗas.
Godiya muke baba.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DZ Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka, in ɗan daddanna, in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DZ Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3. Gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne. Gashi nan dai ana ɗaukar shirin. Don haka masoya, kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ɗan malangarin ɗin nan, bugaggen nan. Umma, kaya ya. Shekara ki nawa kina harkar fim ke ma? Ga ki kina yi, yayar kina yi.
Ina yi, yayata kuma na yi.
Eh.
Ina dai yi.
Kina yi? Ya kuke da Aisha na Jama?
Abin da ya haɗa ni da ita.
Iye?